Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Mun je mun kalli tarbiyya a yau ne bayan mun wato karanto muku wasu labarai na safiya yau da ma na daren jiya, duk a cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda ku yanzu kuwa mun karɓi wato bakonmu na yau. Fata barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa masu kallo. Kamar yadda muka yi muku alkawari cewa da zarar mun dawo za mu datar da shi bakon namu, wato Malam Ibrahim Muhammad Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma mai shari'a kan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki a al'amuran siyasa, inda a yau maudu'in namu da mu tattauna tare da shi bakon namu, wato menene makomar jam'iyyun siyasa a Najeriya, musamman ma ganin cewar yanda ake ta samun wato baraka ta ko ta ina, inda shine bakon namu zai mana wato maudu'i. Ranka da muna maka barka da shigowa.
To, barkan ku da malam.
Barka da shigowa.
Hajiya, an gaishe ki, sannan ku.
Na'am. A daidai lokacin da wato guguwar siyasa ke kara karatowa, ke kara kadawa a nan Najeriya, inda kuma Najeriya tana buƙatan wani gogagge kuma haziki jajirtacce wanda yake da ƙwarewa a fannoni daban-daban ta hanyar abin shafi harkan tsaro, ilimi da kuma zamantakewa, tare da kuma inganta harka na tattalin arziki. Idan muka dubi jam'iyyar APC, wanda ke ita take mai mulki a wannan lokaci din, wanda yanzu kusan sabuwar jam'iyya ce, kuma gashi nan ta zo ta a lokaci guda ta karɓa wancan lokaci din, kuma har ta ƙara samu wato zarcewa akan mulki ƙarƙashin shi jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sannan idan muka dubi wasu ƙananun jam'iyyu, kusan ma a yanzu jam'iyyar PDP ce jam'iyyar adawa da kuma ita jam'iyyar ta APC mai mulki su ma aka fi yawan ji, sai kuma idan za a iya komawa da dai wasu ƙananan jam'iyyu da suke tasowa. Ya kake kallon guguwar siyasa da ke kaɗawa da kuma yadda ake samun yawan wato kwararowan masu fitowa suna bayyana aniyarsu ta tsayawa takara, inda wasu kuma har yanzu sun yi gum, sun yi shiru, ba su ce komai ba? Daga cikinsu akwai tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, akwai shi mataimakin shugaban kasa Yemi Osinbajo, akwai shugaban ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akwai makamantansu irin waɗannan wanda har yanzu ba su fito sun ce komai ba, wanda kuma al'ummarsu suna jira su ce musu komai ba. Ya Allah, ba mu sani ba ko shiri suke yi ko kuma dai sun hango cewar ba yanda suka iya, kawai za su iya tsayawa a inda suke. Ya kake kallon makomar jam'iyyu?
To Malam Fata, bari in fara da tambayan ka ta farko cewa Najeriya na neman jajirtaccen mutum, mutum haziki wanda ke da sanin ilimi akan tattalin arziki da kuma kwarewa da sauransu.
da kuma kwarewa.
Wannan kamar shine abin da ake so kenan yanzu. To amma kuma ba nan gizo take saka ba. Waye 'yan Najeriya suka zaɓa za su zaɓa, sannan kuma waye jam'iyyun suka tsaida su, jam'iyyun su suka tsaida su. Ƙarshen ta muna da jam'iyyu da yawan gaske da suka kai kusan 50 a yanzu. Abin da ake ƙoƙari a ce shine mutum ɗaya za a zaɓa, kuma kowace jam'iyya mutum ɗaya za ta tsaida. Mutum ɗayan nan ko ya cancanci shugabanci ko bai cancanta ba, an je an dawo, an zaga an zago, kuma an tsaida shi. Saboda haka shine Najeriya za ta zaɓa. An samu jam'iyyu da yawa domin saboda a bamu varieties, a bamu daman zaɓen wanda muke so. To amma ƙarshen ta za a ga jam'iyyu ba za su fi 10 ba ne wanda za su yi da ɗan takarar shugaban ƙasa. Saboda haka ƙwallon da yanzu tana ragan 'yan Najeriya waɗanda za su jefa ƙuri'a, su ne za su dubi wanda a ganin su ya cancanta. To kuma shi wanda ya cancanta, na farko ita jam'iyyar ya danganta me ta duba a matsayin wani abu ne ya fi ci mata tuwo a ƙwarya, ko kuma wani abu ne ya fi ci ma 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya. Jam'iyyar APC kullum aka yi maganan tsaro suna cewa a'a, tsaro gashi gashi, akwai tsaro, hankali yana kwance. Abin da suka gada a wajen jam'iyyar adawa ta PDP ya yi ƙasa, ba ma ba sa tashi da sauransu. To amma wani lokaci idan aka kawo wani abu da ya saba ma ra'ayinsu, za a ga sun ɗauko maganar tsaron. Misali, kwanakin ba shugaba Janar Buhari ya maida ma 'yan majalisa sabon dokan zaɓe, ce ba zai sa hannu ba domin saboda yana adawa da abin da suka ce akan 'yar tinke, hajiya bayan hajiya, Alaji bayan Alaji, ko kuma tutturna bayan duddusa, ko kuma mai hula bayan mai gizo. To aka ce me dalili, ko kuma ya ce me dalili, sai ya ce domin saboda kuɗi da kuma tsaro. To kaga yanzu su da kansu sun yarda anan cewa babu tsaro. Tsaro yana taka wata muhimmiyar rawa wajen hana waɗansu abubuwa da ƙasan ke buƙata. To in jam'iyyar APC ta ga dama sai ta ce ita tana so in tattalin arziki ne, ta ce maka ana wadace, don akwai wani ministan da ya zo ya ce Naira 30 zai ciyar da kai ko da safe da yamma har da dare. To kaga kenan jam'iyyar APC la'alla ba dole ta lura da jajirtacce gwani wanda ya san maslaha in tsaro ya taɓarɓare ba, domin saboda ba ta ma aminta ba cewa akwai taɓarɓarewar tsaron. Kaga ɗaya. Na biyu kuma tattalin arziki, sun ce ana ci ana sha, komi na tafiya daidai. To kaga su ma ba dole ba ne su fidda wanda yake gwani ta wajen ta fuskacin tattalin arzikin ƙasa. To kaga la'alla ba mu san wani abu ne ya ci musu tuwo a ƙwarya ba, domin in waɗannan biyun ba su ci wa mutum tuwo a ƙwarya ba yanzu, talauci da batun tsaro, to ta yiwu kaga wani abu daban ne za su duba. In ta ilimi ne, za su ce maka a ai ana an buɗe jami'o'i kaza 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 da sauransu. To kaga ilimi ma ba shi ba ne. La'alla kuma idan ka tambaye su kuma fiskacin lafiya, shi ma wani ƙoƙari suke, za su ce alhamdulillah. La'alla su ce maka an buɗe asibitoci, in har an buɗe din kamar yadda aka yi alkawari. To kaga su ba mu san akan wace ajanda za su ɗauko gwaninsu ba, za su ɗauko shugaban da zai zo ya mai General Buhari ba. Ita kuma jam'iyyar adawa, to kaga ita kuma za ta shimfiɗa akan duk waɗannan abubuwa, kamar yadda shi Janar Buhari da jam'iyyarsa suka shimfiɗu akan a wancan lokacin babu tsaro, ba ma yana tashi a ko'ina, tattalin arziki ya taɓarɓare, duk da a lokacin shinkafa 8,000 ne. To duk lokacin su akan wayannan abubuwa jam'iyyar Janar Muhammadu Buhari APC ta musu yarfe har 'yan Najeriya suka karɓe ta, suka gusar da jam'iyyar PDP. To kaga kenan yanzu abu ne zai zamanto yaƙi ne tsakanin ideologies, yaƙi ne tsakanin abin da talakawa suka tabbatar da cewa sun gani, sun shaida, kuma sun je a jika. Sa'an nan kuma yanzu mun dawo inda aka yi hutu, za a dawo daga hutun shekaru 4 na kowa zai zo ya tallata hajarsa. Ya an yi shekara 4 in girki ne ana yin sa. Da can idan ba a samu, idan magi bai yawa ba ne aka rasa samun kwastomomi, to yanzu ya je ya saka magin. In yaji ne yawa, mutane suka ƙi sayan abincin don saboda yaji ya yawa, to yanzu ya rage yaji din. In kuma mai ne yawa, yanzu an rage. Inda ba mai din, yanzu a yanzu. Saboda haka kowace jam'iyya ta je ta dafa abin da za ta zo ta saida. In ma saƙa ne, ta je ta saƙa abin da za ta sai. In ma ɗinki ne, ta je ta ɗinka abin. Ta dawo ta ji ra'ayin waɗanda suka saya shekaru 4 ko kuma waɗanda suka ƙi saya. Yanzu ta koma gida, ta je ta dafa abincin, ta saka duk abin da kwastomomi suka ce babu, ta cire abin da kwastomomi suka ce ya musu yawa. Sabili da haka abin da kawai yanzu za a yi shine jam'iyyu duka za su dawo su baje koli wajen masu siya, wajen kwastomomin su, in zai amfani da wannan kalma. Saboda haka kowa ya gyaran fuska, gyaran fuska ta inda a lokacin ko da gemu ne aka ga yayi faɗi, to an rage shi. In kuma aka ga lokacin babu shi, to an bace ya ɗan ƙaru. Saboda haka an je wanzami ya yi gyaran fuska, ya gyara har ƙeya, ya gwaggwada duk inda ya kamata mutum ya yi kyau kamar zai je zawarci. Tun da dama za a je zawarcin talakawa ne, za a je zawarcin masu jefa ƙuri'a ne. Saboda haka wannan shekara ita ce ta zagayo, za mu ga wankan kowa, za mu ga irin kayan da kowace jam'iyya za ta saka, za mu ga irin hajar da kowace jam'iyya za ta baje mana, za mu ga kuma yaya magori zai wasa kansa. In mun je ga jam'iyyar PDP ne, za mu ga yaya za ta wasa kanta yanda ta yanda ba za ta sake asaran da ta sake na shekara 4 ba. In kuma mun zo yanzu, ya jam'iyyar APC za ta sake tallata kanta domin ta koma karagan mulki, a me za ta gaya ma al'umma? Shin inda ta shigo ne don saboda ta ce za ta yi maganin tsaro, shin ta yi? In kuma ta ce a'a, ta shigo ne don saboda ta hana bama bamai tashi, ta hana? In kuma yanzu ta taho ne ta ce ana shan wahala, shin yanzu an daina shan wahala din? In kuma ta zo ta ce a'a, a lokacin ta ce kuɗin mai ya yi yawa, ana sai da naira 85 ko da huɗu, ta ce kuɗin ya yi yawa, ya kamata a sai da naira 100, naira 50, shin ta cika wannan alkawarin? To kaga wannan duk za ta fuskanci waɗanda suka ji mulkinta a jikinsu, suka ji daɗin mulkinta ko suka sha wahalan mulkinta. To waɗannan su ne waɗanda za ta dawo ta fuskanta. Kuma su talakawa a wannan lokaci ne za su samu daman Su ga mutum a cikin idanun su, fuskanci fuskan mutum, su ce masa, ka zo ka mana karya a shekarun da suka wuce, yanzu kuma ba za ka sake mana wani karya ba. Ko kuma a'a, ka biya mana buƙata, ai ka mana alkawarin abu 100, yanzu ka yi 60, garan mu zaɓe ka kuma ka cika ta mana 40 ɗin. Wannan duka lokaci ne da shi talaka wanda zai jefa ƙuri'a yake da daman ya dubi masu mulki ɗin, ya gaya musu abin da zai iya gaya musu. Su kuma dole su ne yanzu kuma ga masu mulkin yanzu lokacin ɗaukan waya ne. Kana kiran wanda yake ya guje ka shekaru 2 da suka wuce, 3 da suka wuce, 2 zuwa 3 da suka wuce, yanzu zai koda bai ɗauka ba a lokacin, zai kira ka ya baka haƙuri. A da fa bai ɗaukan wayanka, amma yanzu zai kira ka ya baka haƙuri: wane, wallahi ina wani kaza ne, ban ma gani ba, na sa wayan a silence, yaya kake? Lokacin ne da za a gaisa da wanda aka yi shekara da shekaru ba a gaisa da shi. Lokaci ne yanzu da shi wanda yake zaune a Abuja yake watayawa akan kujeransa, yake fuskantar babban teburinsa, ake masa jiniya, ake binsa da 'yan sanda, ba mai ganinsa sai ya ba da appointment, ya ce ga ranar da za a gan shi. To yanzu ne za a ga irin wannan mutumin ya kamo hanya ya zo gidan mutum, gidan mutumin da wakila sau ɗaya magana da shi tun da ya taho Abuja, wakila kuma bai ma taɓa ɗaukan wayan mutumin ba. To yanzu ne lokacin za a gan shi ya zo. Yanzu ne mai anguwa yake da muhimmanci, yanzu ne dagaci yake da muhimmanci, yanzu ne bulama yake da muhimmanci, yanzu ne shugaban union yake da muhimmanci, yanzu ne shugaban yan dako yake da muhimmanci, yanzu ne shugaban tasha, sarkin tasha yake da muhimmanci, yanzu ne makiɗi mawaƙi yake da muhimmanci wanda zai wasa shi kamar yadda wasa shekarun da suka gabata. Yanzu kusan kowa yana da muhimmanci. Yanzu ne yake so ya duba, ya bi wannan hanyar da ya ƙi bi shekarun da suka gabata, ya ga kwalbati ya lalace bai sani ba, ya ga cewa hanyar gaba ɗaya a gwatansu ya cike, duk bai sani ba. Yanzu ne zai je jana'iza ya ga makabarta yadda ta yi ciyawa ba a lura da ita ba. Yanzu ne zai je dukkan waɗansu wajaje da ya guda a wayannan shekaru ya je ya gani.
To a ranka dai, bari mu dawo kan shi asalin maudu'in namu. Ya kake kallon makomar jam'iyyun siyasa?
Eh, dama za mu dawo kansu.
Na'am.
To su jam'iyyun, kamar yadda muka magana cewa sun koma cikin gidajensu, sun gyaggyara, mu ɗauka abinci da suke dafa su kawo, amma kuma ba wai na sadaka ba ne, sai ake. Yanzu sun duba a me yasa ba a saye duka abincinsu a da ba, me yasa suka yi kwashe? Kamar jam'iyyar PDP, me yasa ta yi kwashe ta mai da abinci mai yawa gida har kuma abincin ya lalace? Sannan kuma APC da aka saye ta yanzu kuma, yaya aka yi da aka saye ta? Cin da aka saye ta din, da aka sayi abinci, yanzu ko wani sabon abinci ya fito, nau'in girka abinci, saboda haka yanzu za su baje. To yanzu makoman siyasu yanzu a APC ita ne ake jira ta fidda shugabanta. Kuma shugabanta ɗin nan zai zama kaman laraban da ita ake duba don a hango kyakkyawan juma'a. Kaga an yi sau ɗaya, an sa wata rana, an ɗage, an sake sa wata rana. Ko jiya nake ga kaman a gidajen talabijin ko kuma kafofin yada labarai sun ce wannan ranar ma da aka saka na wannan watan akwai alama za a sake ɗage shi. To kaga kenan abin da ke iya gaya maka, ana ƙoƙarin a guji ranar da amarya za ta yi abin za ta yi yaji. To matarsu ta kusa ta yi yaji, domin wannan lokacin ake gudu. Amma dai ko ba daɗe ko ba jima, dole sai an yi wannan zaɓe na fidda a waɗanda za su riƙe ofishin shugabancin jam'iyya.
jam'iyya,
To wannan zai zo da nasa rikice-rikicen, domin kowa akwai nasa. Akwai na farko, wane yanki ne shugaban jam'iyyar zai fito? Sannan idan ya fito daga wannan yankin, wa zai ɓata mashirinsa? Domin saboda idan yankin arewa ta tsakiya ya fidda shugaban jam'iyyar APC, to ya nuna kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ba zai fito daga wannan yankin ba. To kaga wannan kamar ya yi ɓacal ma farkon zuwa waɗanda suka fito da farko suna neman takara, kamar su gwamnan Kogi kenan. Ya nuna kuma in akwai wani wanda da yake sha'awan fitowa daga wannan yanki, to shi a misali an datsa shi, an wurga shi gefe kenan, sai dai wata magana. Sa'an nan kuma a cikin waɗanda ake gani, waɗanda ma ba su bayyana kansu yanzu 'yan takarar shugaban ƙasa, to kowa akwai gwaninsa da yake so ya zama shine shugaban jam'iyya.
Saboda haka kuma dole mutum ɗaya ne tilo zai fito ya bayyana a matsayin shugaban jam'iyya. To kaga kenan idan wa'anda miƙaddara kama a ce in Bola Ahmed Tinubu wanda yake mara ma baya bai samu shugabancin jam'iyyar ba, to kaga shi ma akwai matsala. Hakanan kuma idan mataimakin shugaban kasa a nasa wanda yake goyon baya bai samu shugabancin ba, to kaga nan ma akwai wata matsala. Sa'annan akwai wani wanda bai gama bayyana ba, in ya fito shi ma aka ga nasa ba shi ya abin nan ba, ba shi ya samu shugabancin jam'iyya ba, to nan ma akwai matsala. To kaga wannan shine zai buɗe, zai kafa ɗan ba na yanda jam'iyyar za ta fara shiga mishkila. Domin kuwa jam'iyyar yanzu tana gab da kammala shekaru 8 ɗinta ne. Saboda haka ba jam'iyya ba ne da ta yi shekaru 4 kuma ta ke so ta dawo ta sake neman 'yan shekaru 4. Haƙurin da waɗanda aka munana wa a da suka yi ba za su yi shi yanzu ba. Domin a da in ba a baka abin da kake so ba, to kana kyauta tangara ka taimaka a dawo waɗansu shekaru 4, kana la'alla ka samu mukami a can a nan Abuja, ko kuma ko a baka minista, ko a baka shugaban wani babban kamfani, wani babban wata babbar ma'aikata, ko a baka board member. To kaga amma a yanzu idan rigima barke a cikin jam'iyyar APC, to ya nuna maka cewa ba za a shi wanda aka bata marai, to dole zai yi lissafin in dawo gida ne ko kuma in tafi wani gida don in samu abin da nake so, domin babu tabbacin cewa ita jam'iyyar APC din za ta sake dawowa ta yi mulki. Me yasa? A da farin jinin Janar Buhari shine ya kawo jam'iyyar APC. A karo na biyu kuma da aka sake zaɓe, kasancewan Janar Buhari ne kuma shi yake kan mulki. Kaga kenan akwai abubuwa guda biyu da suka tabbatar ma suka sa wannan jam'iyya ta APC ta ci gaba da ɗarewa mulki. Amma a yanzu wanda aka zaɓi jam'iyyar don saboda shi zai sauka, ba zai kuma sake dawo a matsayin shugaban Najeriya ba, ko da zai shekara nawa, sai dai an canza tsarin mulkin ƙasa. Sa'an nan kuma in aka bayyana ɗan takarar shugaban ƙasa, ok, wannan kenan. Sa'an nan kuma ba ta za ta sauka na jami'an tsaro wanda wani lokaci akan zarge su da taimakawa wanda yake kan mulki domin ya dawo, to nan ma kaga goyon bayan zai ragu da kusan kashi 70, domin su ma masu taimako din a kafa ɗaya tana ciki ne, kafa ɗaya tana Yawa.
Tana waje.
Sa'an nan kuma ƙawancen da aka yi ya ba ma Janar Muhammadu Buhari daman ya samu karbuwa a waɗansu ɓangarori na ƙasar nan, shi ma zai samu tasgaro, domin saboda in ba Tinubu ba ne ya samu takarar shugaban ƙasa, to Yarabawa da magoya bayansa, wanda ga dukkan alamu shi ke da kashi 65 ko ma 70 na yankin Yarbawa, to na ma za a samu matsala. Za su ga an ci gari da su, sun kasa kama koda kuturun bawa nasu bai zama shine su ɗan takarar shugaban ƙasa ba. To kaga nan ma ko da Yarbawa su sake sheƙa jam'iyyar su koma jam'iyyar su ta da, farfaɗo da ita, su dawo da ita, zama independent masu cin gashin kansu.
To amma baka ganin cewar waɗannan da ka lissafa a ƙarƙashin misali, idan ka dubi ita jam'iyyar APC ɗin karan kanta, na cewar da akwai magana da ake cewa idan ita jam'iyyar APC ta samu ta ci zaɓe, za a ga batun maganan cewar shugaban ƙasa idan ya fito daga yankin arewa, dole za a samu wato mataimaki ya zo daga kudancin ƙasar nan. Hakanan kuma da yanda suka yi ta tsare-tsaren su. Idan ka kalli waɗannan misalan, sannan ka dubi ita jam'iyyar APC ɗin karan kanta da kake maganan cewar akwai shugaban farin cikin, wato farin jinin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi ya kawo ita jam'iyyar ta APC a karon farko. Idan ka dubi waɗannan misalai, jam'iyyar APC ɗin kullum tana bugan ƙirji tana cewar ta zo ta canza fasalin siyasar Najeriya, ta kawo ci gaban da ya fi na ita jam'iyyar PDP ta shekara 16 tana mulki, wanda dama batun magana harkan tsaro da tashin bama bai kuma kai ma ka faɗa a farkon jawabinka, kuma alhamdulillah bom ya daina tashi. Ni da kai duk mun san cewar bom ya daina tashi.
Sai dai kawai matsalar tsaron ta canza.
Yawwa, to ta canza zani. Sannan kuma idan ka dubi wasu bangarori dama waɗannan su kuma ba su shirya musu da shi ba, amma abin da suka shirya ma da shi din da suka zo kuma sun yaƙe shi, kuma sun shiga laba a kai.
Ya kake kallon wannan?
Malam Lota, ka yi maganar mataimakin shugaban kasa. To ita yanzu Najeriya da kuma 'yan Najeriya ba suna duban mataimakin shugaban kasa ba ne, suna duban shugaban kasa ne. Alhamdulillah, lokacin da aka dawo wannan jamhuriya a 1999, da Obasanjo ya tafi tare da Atiku, Atiku ya yi ƙarfi sosai, ji da cewa a wannan lokacin Obasanjo yana fahimtan ina ma duniya ta fuskanta, domin in ka tuna ya fito daga kurkuku ne. Saboda haka na farko tukunna a shekaru 4n da suka gabata yana shakar iskar yanci ne. Shi sa a lokacin ya zama kamar mikiya, yana sama kawai kullum, ya zaga can ya zaga. Wannan kuma sai ba Atiku daman ya mulki ƙasar nan a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, amma ko kuma ta fuskacin baba na ɗaka gemun waje. Amma me ka gani da aka dawo a zuwa na biyu? Kaga ai akwai lokacin da shi Obasanjo ya je faka shi gefe, ya aje shi, ya zama ma gara sufiya taya da shi. Sufiya taya ma maimakon a yawo da ita a cikin mota, sai aka ajiye ta a gida. Wato an tabbatar da cewa ba wata taya da za ta fashe ma balle wani abu nan. So 'yan Najeriya yanzu ba suna duban wai waye mataimakin shugaban kasa ba. Sun san a dokokin Najeriya ƙarfi da komi da komi ya ta'allaka ne ga shugaban kasa. To kaga kenan yanzu makomar jam'iyyun duk shine wane ne shugaban kasa, wane ne sauri dan takarar shugaban kasa domin ya samu goyon baya. Sa'an nan kuma in wannan ta bayyana, muna maganan jam'iyyar APC wanda take mulki ne. Idan Bayarabe la'alla ko da ma shi Tinubu ɗin ko mataimakin shugaban kasa a Osinbajo ya samu, to nan ma dai ba a rabu da Bukar ba, an haifi Abubakar Tula, ba ta rabu da Kalaye ba. Wannan dai wata rigima ta cikin gida sai ta bayyana. Kuma a siyasance duk lokacin da aka samu ɗan ƙaramar miskila a cikin jam'iyya, to asara ne ma wannan jam'iyya. Asara shi ne waɗansu za su fice ko kuma ba su fice ba, talakawa za su gan jam'iyyar a matsayin jam'iyya ce wanda take cikin matsala. Saboda haka za su iya talakawa da yawa za su canja ra'ayinsu da zaran sun ga jam'iyya tana da mishkila ko mai abu. Saboda haka Tinubu yana ganin Osinbajo a matsayin yaronsa ne. Ya ɗauke shi ya bashi kwamishina na shari'a a lokacin. Sannan kuma da zaman kasancewansa mataimakin shugaban ƙasa bai yiwu ba, sai aka ce to ya kawo wani, kuma sai ya kawo wannan mutum. To kaga wannan mutum kamar zo ka riƙe mana abu ne, ni kuma in riƙe mini kura in dan huta. To kaga yanzu sai riƙe kuran sai ya masa daɗi, shi kuma shi ma na so ya nemi abin da shi ubangidansa ke nema. To kaga kenan a ko shi Osinbajo ne ya samu tikiti din, to kaga akwai matsala a ita wannan jam'iyya. Sa'an nan matsala na biyu kuma, daga ina aka ɗauko mataimakin shugaban ƙasa? Mun san mataimakin shugaban ƙasa, kamar yadda Obasanjo ya ce, bai wuce spare taya ba. Daga ina aka ɗauko shi shi ma? Kuma waɗanda suka fi yawan masu ƙuri'a, masu jefa ƙuri'a a yankuna guda shida da ake ga muke da su, to su kuma ina ne makomarsu take a jam'iyyar APC in dai ba a ba su shugaban ƙasa ba, wanda da wuya yiwu tun da shugaban ƙasa Buhari daga wajen ya fito. Ba za a ba su, in ba a ba su mataimakin shugaban ƙasa ba, to ƙarshen ta sai a ce an ba su shugaban Senate. To wane ta yi jam'iyyar PDP ta adawa za ta ba su? Ka fahimta? Jam'iyyar APC yanzu tana dabda ga dukkan alamu baiwa ɗan arewa ta tsakiya shugabancinta, ta zama iya zama shine ciyaman. Kuma tana dab da baiwa ɗan kudancin Najeriya, Allahumma Bayarabe ne, Allahumma Inyamuri ne, ɗan takarar shugaban ƙasa. To in ku haka ne, to la'alla ta ɗauko ɗan arewa maso gabas ta ba shi mataimakin shugaban ƙasa. To idan kuma haka ta faru, me za a ba wa ɗan arewa maso yamma? Kaga shine la'alla a ba shi mafi girman ofis bayan waɗannan ofisoshi guda Guda uku ko guda biyu, shugaban ƙasa da mataimakinsa, shine na uku shine shugaban Senate.
guda uku.
To in kuma aka yi haka ɗin, to wane ta yi kuma jam'iyyar adawa ta PDP me kuma ita za ta ba su?
Adawa.
Kaga idan ta ba su mataimakin shugaban ƙasa, ya ce a'a, mai doki, in ta ba su, in APC ta ba su Senate president, To ya ce to mai doki bai ma koma kuturi ba, ya koma ƙasa.
Ya koma ƙasa.
Ko kuma ya koma kan jaki. Amma ga jam'iyyar PDP ta ba su mataimakin shugaban ƙasa. To kaga su ci maka gara su yi yawa Inda abin sai a yi karin maganan Inyamurai da yake cewa idan ba ka kama saniya ba ka yanko jelarta, at least dan an ganka za a ganka da wani abu.
mataimakin shugaban ƙasa.
To sa'an nan kuma a me za ta gaya ma yanzu dai mun san Jonathan ya fita, ba za a ɗauko Jonathan kamar yadda da jaridu suke ta cewa za a bashi ba. An san cewa la'alla wani ya faɗakar da mai so ya ba miƙa Jonathan ɗin matsaloli guda biyu, cewa ɗaya yadda za a sai da Jonathan a jam'iyyar APC, jam'iyyar da ta kwaci mulki a wajensa, ta faɗi komi a kansa, me kuma za ta faɗa yanzu? Na biyu kuma sai a ga ƙiƙiƙaƙan da dokar da ake ga Janar Buhari ya yarda da ita cewa ba za a rantsar da mutum sau uku ba. In ka tuna, an rantsar da Jonathan a matsayin shugaba mai riƙon gado a lokacin da shugaban ƙasa bai da lafiya, shi kuma yana mataimakin shugaban ƙasa. Sa'an nan aka zo ya sake tsayawa, aka zo aka rantsar da shi kuma a matsayin shugaban kasa bayan Janar Musa, Janar Umar Yar'adua ya rasu. Kaga sannan ya zo ya sake ci a karo na biyu. Ka kenan a rantsar ko da aka an kawo ci jam'iyyar APC aka bashi ya ci, to in aka je kotu, kamar kotun koli za ta fassara wannan magana bisa ga abin da yake ƙasa, to za a ce sauka kawai a miƙa wancan ya ci bagas. To kaga kamar an gano wannan kenan. Ka kenan shi ya fita. To yanzu duk wanda aka miƙa ma jam'iyyar ta APC yanzu aka bashi, to dole za ka samu akwai rigingimu da daman gaske. To wannan rigima in aka hada da matsalolin da 'yan Najeriya suka fuskanta, ko da ba su ga tashe tashen bom ba, to ai kuma a lokacin jam'iyyar APC a PDP ba su ga matsaloli a arewa ta yamma ba, ba su ga su Turji ba, ba su ga su wane ne su wane ne ba. A tafiye-tafiye ba zama wahala ba. A lokacin za su iya cewa a arewa ta gabas kamar jahannama ne, arewa ta yamma kamar aljanna ne. Don lokacin za ka iya tafiya duk inda kake so a wannan lokacin, ba matsala. To amma wanda suka zaɓa kuma in rigiman cikin gida ya kammalu, ma'ana aka samu rigiman cikin gida na farko, kasantuwan jam'iyyar ƙarfan jam'iyya da za ta iya dawowa ta ɗare akan mulki, to ya danganta ga yaya tsakaninsu da Yarbawa yake, ƙawancen da suka yi da Yarbawa. Shin an cika musu alkawari cewa mu in muka gama mulki ko za mu bawa? In kuma an cika wani alkawarin, shin wanda suke so, wanda ya ba da dukkan abin da ya ba da da karfinsa na siyasa, da faɗansa a cikin siyasa, faɗansa a na siyasa, da abubuwan da yake da su na siyasa, shin shi ne aka bawa wannan tikiti ko ba shi ba? To kaga idan ba shi bane akwai matsala. Kaga kenan ma'ana an baya wa Yarba wuka da nama, amma kuma an ɗaure hannun da za su yanka naman. To ka kenan nan ma dai akwai mishkila. Mishkiloli ne waɗanda suka dabaibaye. Sa'an nan kuma na uku, duk wanda aka ba shugaban jam'iyyar APC, aikinsa na farko shine ya haɗa kan mutanen jam'iyyar ita kanta. Shin zai iya? Yana da ƙarfin da zai haɗa mutanen jam'iyyar? Muƙaddara cewa ba wanda mutane irin Tinubu yake goyon baya ne ya zama ciyaman ba. Shin idan ya samu ciyaman na jam'iyyar APC, shin zai iya shawo kan Tinubu da mutanensa su dawo a ci gaba da tafiya? Eh, zai iya shawowa. Domin saboda idan ya shawo kan nasu, za su dawo da tsammanin cewa shi Tinubun in ya rasa naɗa shugaban jam'iyyar APC, to shi zai iya ɗalewa ya zama shine ɗan takarar shugabanta. To kaga wannan za a yi. To lokacin da aka rasa wannan kuma, mu kaddara ma an ba Bayarabe, amma sai zama ba Tinubun ba ne, mu ɗauka ko mataimakin shugaban ƙasa ne. To shin Tinubu da jama'arsa za su yarda da bugu biyu, tunda bugun kawo ne aka yi musu, wanda da wuya shi Tinubu ya iya farfadowa? Domin ana kyautata in jam'iyyar PDP ta karɓi mulki, to za ta yi shekara 4 ga dukkan alamu. In kuma jam'iyyar APC ne ma ta kafa wani, ta kawo wani mutum kuma ta ci, ta samu mulkin ƙasar nan, in dai ba mutuwa ba, shi wannan mutumin sai ya sake shekara 8. Eh, zai shekara 8, zai hudun farko kuma ga dukkan alamu zai ƙoƙari ya shekara 8. To kaga kenan shekara 8 in ka hada da shekarun Tinubu na yanzu nawa ne? Kaga kenan Tinubu yana yakinsa na ƙarshe ne wanda yake daga in yayi nasara fa ni'ima, in bai nasara ba to ya san yayi ritaya a siyasa. To kaga kenan wannan shi ma wani tarko ne da yake jiran jam'iyyar APC. Ba mu magana akan jam'iyyar PDP ta adawa ba. To amma ina gaya maka waɗannan su ne matsaloli. Matsalolinsu na cikin gida shine kashi 70. Matsalolinsu na waje shine yadda za su fuskanci 'yan jam'iyyar amin masu jefa ƙuri'a. Da a da ne da ba su taɓa mulki ba, to da komai suka faɗa yayi daidai. To amma yanzu su ma sun yi mulki kamar yadda PDP suka yi mulki, saboda haka wanda zai zo nan gaba yana da abin da zai faɗa a kansu.
To mu duba mu gani sauran jam'iyyu idan muka kwatanta da wa'annan jam'iyyu guda biyu, ta APC da kuma ita jam'iyyar mai mulki da jam'iyyar adawa ta PDP, su kaɗai kawai ake ji, baka jin sauran kan ya kake ganin tasirin su wa'annan ƙananan jam'iyyu masu tasowa su kuma?
Wayannan ƙananan jam'iyyu ba su bi matakan da jam'iyyu ke bi a ƙasashen duniya har su farfaɗo su zama wani abu ba. An samu makwaɗaita a cikin ƙananan jam'iyyun wanda in lokaci ya yi sai su je su sai da mutanensu ma ɗan takarar da suke ga zai ci nasara. Yawa maimakon su amsa sunan uwayensu, to da lokaci ya yi sai su ajiye sunan uwayensu su ɗauko sunan wancan abin. Wa'annan su ne jam'iyyun ƙananan jam'iyyu suka yi ta yi kenan. Sa'an nan kuma maimakon su nemi 'yan uwansu ƙananan jam'iyyu su haɗu su zama wani dodon da zai ba manyan jam'iyyu tsoro, sai suka abin. Sannan na uku kuma, Allah ya sa abin da aka maida shugaba Buhari a cikin daftarin gyaran zaɓen nan ya ƙunshi cewa idan ka ci a ƙarƙashin wata jam'iyya, da zaran ka nuna sha'awan za ka ridda ka koma wata jam'iyya, to tilas ka ajiye mukaminka. To in haka ta faru, to kaga yanzu za a daina samun tsallan baɗake daga wannan jam'iyyar a koma waccan jam'iyya. To abin da ya kashe wayannan ƙananan jam'iyyu, kishi da ke tsakaninsu, rashin yarda da juna da ke tsakaninsu, sa'an nan kwaɗayin da suke yi na komawa manyan jam'iyyu, kai ko da bayan an zaɓe su.
Lalle.
To kaga wayannan su ne miskilolin da suke. To amma da ƙananan jam'iyyar za su haɗu, su zo su haɗu su fidda ɗan takarar shugaba guda, su ce gashi PDP ta taɓa mulki, ga abin da kuka fuskanta, APC tana mulki, ga abin da kuka fuskanta, to la'alla talakan ƙasar na su canja ra'ayinsu, su ce mun haɗu, mun yi haɗin gambisa, kuma mun ɗinke, mun zama abu guda a cikinmu, kuma mun ga wani shi ya cancanta. To tabbas za ka ga an samu matsala, jam'iyyu guda biyu nan, mai doki zai koma kuturi. Za ga talakan ƙasar nan za su ce, eh, to mu gwada abin da ba mu taɓa gwadawa ba, ai da gwaji jirgin sama ya tashi. To amma wannan abun shi ne mai wuya, shi ne abu ne kamar ka tada macece in zai iya ta amana kai, gara ma ka tada macece. A tarihin duniya an samu annabawan da suka tada macece. To wannan abu ne wanda yake duk wanda ya san Najeriya, duk yadda ilimin ka ya kai na hasashe da ilimin ka na fashin baki, kai ka san abu ne wanda ba zai yiwu ba.
To.
Eh, ba zai yiwu ba ne, abu ne mai matukan wahala, domin saboda abubuwan da za su hana yiwuwan haka din sun fi nisan da ke tsakanin sama da ƙasa. Saboda haka ƙananan jam'iyyu ka bar su a kasan a zaman su 'yan mu'abba, a zaman su na cewa kowa shi ya fi iyawa. Duk wanda ya koso wata ideology, wata fidira, sai ce to zai je kafa jam'iyya. Kuma duk wayannan jam'iyyun babu wata wanda ƙungiya ta kafa, wata ƙungiya ta kafa. Mu ɗauka kama a Misir, Ikhwanul Muslimun sun je sun kafa jam'iyya. Sai aka duba, mu ɗauka kama a Najeriya, mu kaddara haka, inda an yadda ko da ƙungiyar addini ne ma ta kafa, mu ɗauka Izala ta kafa jam'iyya. To kaga kenan tana da mutane a ko'ina. Mu ɗauka ɗariƙa ta kafa jam'iyya, kaga suna da mutane a ko'ina. Mu ɗauka Katolika su kafa jam'iyya, mu ɗauka Shi'a su kafa jam'iyya, suna da mutane a ko'ina. Mu ɗauka Anglican su kafa jam'iyya. To kaga kenan wannan Anglican na iya cewa a'a, dama asalin abin da ya samar da mu mun balle wa Katolika ne, saboda haka bari mu je mu yi alaka da 'yan Izala misali, ko bari mu je mu yi alaka da 'yan ɗariƙa. Ji da cewa har ma akwai wani malami da ya ce a'a, zaɓen wane ya fi zaɓen wane, sai je su abuna. To kaga da wannan za a iya samun wa'insu jam'iyyu waɗanda ba wannan guda biyu da muke tunƙaho da su ba, ko muke ganin su a matsayin jagaba, sun kafa mulki ba. To amma sai kaga ɗaiɗaikun mutane ne in ka bi jam'iyyun nan. Na san akwai wani mutum Inyamuri ne, lokacin ya kafa wata jam'iyya, shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa, shi ne ciyaman.
Shine maji, shine komi da komi. To wa'annan ƙananan jam'iyyun ba su shirya ba, babu jam'iyya guda ɗaya da ta kafa akan cewa wata ƙungiya ne
Kana ganin rashin kuɗi ne, domin rashin kuɗi yake sa ma'ana rashin fitowar jam'iyya, ko kuma dai rashin karɓuwanta na wajen al'umma ya sa jam'iyyar ba ta samun karɓuwa?
Ba rashin kuɗi ba ne, don inda rashin kuɗi ne ai Janar Buhari bai zama shugaban ƙasa ba, bai zama shugaban ƙasa ba. Ba su duban yaya ƙasar take, me matsalanta, kuma su waye talaka. Mafi yawan waɗanda suka kafa jam'iyyun nan za ka samu daga ɓangare ɗaya suke na ƙasar nan, wato ɓangaren Inyamurai. Za ga su kaɗai ne, wato su suka cinye kashi 85 na sabbin jam'iyyu. To za ga kuma su fakam da yawa su ya kamata san duk wani ɗan Najeriya, amma ba san shi ba. Me yasa? Domin idan suka je in Ibon Enugu ya tafi ƙauyenmu, to fa abinci, tsarin abincinsa daban, tsarin rayuwarsa daban, yanda yake hidimominsa daban. Bai narke ya zama kamar baturen Faransa ba. In ya je ma sai ya zama kamar baturen Ingila. Misali, baturen Ingila shi ya GRA. In ka je kasan da Faransa ta yi musu mulkin mallaka, ba a yi GRA ba. Shi a baturen Faransa da ya zo, ga gidansa, ga gidan liman, a cikin jama'a ya zauna. To Ibo ba wani waje can yake zama ba, amma yana zama a cikin garin, amma al'adan nan tasa daban, yana kyaman al'adan mutanen garin. So kaga kenan da su ya kamata su zauna su masanansu su faɗi kabli da badin ya Bahaushe yake, ya Bafulatin yake, ya Bayarbe yake, ya Itsekiri yake, tunda duk suna da mutanen da suke zaune a wajen. To amma ba su bincika, domin suna tinƙaho da kabilarsu a matsayin ita ce kamar kai ka ce su ne kabilan Aryan a German, kabilar da su Hitler suka fito kenan. To kaga kenan abin da yasa jam'iyyun ba su yi tasiri ba, ba su ɗoru akan wani ideology wanda yake suka fahimci matsalar da ta shafi duk mutanen ƙasar nan ba. Yanzu yawa, yanzu idan ka ce ok, talauci, kaga ana fama da shi a ko ina a ƙasar nan. Yawwa, to kaga idan ka kafa jam'iyya a bisa wannan ideology, to sai ka yi kyarkara ko ka yi zawarcin waɗansu ƙungiyoyi, in ma na addini ne, in ma na al'adu ne. To sai ka ce musu to ga abin da ke kuma ka zo ka baje hajar ka a ko'ina. To waɗansu jam'iyyun ma ƙanana ana yin su domin saboda a lokacin INEC tana ba da kuɗaɗe ne, saboda haka sai a je a karɓi waɗannan abubuwa. Sannan shin INEC ɗin kafin ta yi waɗansu jam'iyyu rijista tana bin tsarin da ta shimfiɗa na cewa sai ka cika su za a yi maka rijista bil haƙƙi da gaskiya, ko kuma a'a? Domin ka'idan ya kamata ka samu ofisoshi a wajen Abuja, at least akallanta a kowane yanki na yankuna gundumomi shida da muke da su a Najeriya. Shin to kaga duk wayannan abubuwa.
Na'am, lalle to ranka dai ka kwararo bayanai kuma ga
lokaci ya yi, ba mu yi kuma magana ma akan jam'iyyar adawa ta.
Lalle ina ganin alabashi muka samu lokaci wata rana ma iya gayyato ka domin tattauna kan ita jam'iyyar adawa din.
Allah kai mu.
To Faiza, ina ganin fa da haka kuma za mu takarkare shirin, kuma za mu tattara ma ina mu ina mu duk mu tafi tare da bakon ma yau za mu tafi gaba ɗaya.
Ba shakka, da fatan masu kallon mu wato za su tare mu a gobe da misalin ƙarfe 7 na safe domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye.
To masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin shirin, inda a farkon shirin mun kawo muku wasu muhimman labarai dangane da abin shafi harka na abin shafi wato tsayawan takarancin shugabancin wato na ƙasa, wato Rochas Okorocha da kuma Shaminu Waziri Tambuwal, tare da wasu labarai da muka karanto muku inda aka gurfanar da ɗan damfara wanda ya saci naira miliyan 15, sannan kuma da wasu dai labarai makamantansu, inda kuma muka gangaro akan maganan siyasa, inda muka tattauna da maudu'i wato akan maudu'in namu na wato makomar jam'iyyun siyasa a nan ƙasa Najeriya, tare da Malam Ibrahim Muhammad Gamawa, wato shugaban kamfanin da jin dillaliya wato da ake buga ta a nan Abuja, yanzu kan a a Kaduna. Yanzu kan a madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, sunana Abdul Fattah Hassan da jagoranci shirin tare da abokin aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Muke muku fatan a wuni cikin ƙoshin lafiya. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.